Ni da su Malam Kwaram muna yin ɗawafi, wallahi kawai sai na ji bana tafiya. Na ji numfashi na zai ɗauke, sai na ganna a saman mutane, na daddage, na kwarara iyo, na ce wayo wayo, za a yi sama da ni. Sai Kwaran ya riko ni ya aje ni. Wallahi ana ɗawafi da aka murza ne aka murza, mutanen sun yawa, kawai sai na ji bana taka ƙasa. Sunana Aminu Ali Baba Ƙofar Nasarawa, wanda aka fi sani da Baba Ari a masana'antar Kannywood, ɓangaren barkwanci, watan ba da dariya. To a taƙaice dai ni haifaffen cikin Ƙofar Nasarawa ne. An haife ni a ranar 20, ran Litinin 21 ga watan Septemba a shekarar 19, ban faɗa da Hausa, 1977. Na yi karatu na firamare a nan Kwalli, daga nan na tafi Gamman Junior Secondary School Sabo Ƙofa, na yi shekara 3. Ganin na ƙara tafiya Gamman Senior Secondary Grammar School Sharaɗa, nan ma na je ne shekara 3. Ina gamawa ban tsaya wata wata ba, kawai na zarce na shige na tafi Federal College of Education Katsina, inda na je na ɗan yi karatun preliminary studies, pre NCE. Na ya taimake ni na samu nasarar shiga ajin farko NCE 1. Nan dai na gama karatu na, na karanci ɓangaren fine and applied art, watan zane-zane, wannan ɓangaren na karanta. Da na gama na dawo Kano, sai na fara yin fenti na gidaje da irin zane su zanen lamba da sauransu. Sai kasance ma har kirari ake ma, ake ce mai fentin amare. To ina cikin haka dama kuma ina ɗan taɓa yar drama ta tun a lokacin, dan ni na fara drama tun daga primary school Kwalli, daga shekarar da muka je aka ɗin muka yi debate. To daga nan kuma sai drama ta shiga raina. Saboda ni ina girmama tsofaffi, duk inda na ga tsoho, ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, in dai zan ga dattijo ne, wallahi zan ji tausayinsa ya kama ni. Sai ne ta tunani, kai ina ma ni wane ne, ina da kaza, wallahi da wannan tsohon sai ne masa kaza. Haka sai na dan haka sai na ɗauke layin tsofaffi. Kuma ko a wani irin tsoho na fito, dama ni a fim na riga na gina akan ƙala Allahu ƙala Rasulallah. Eh, gaskiya ne. To ita dai wannan riga ta tarihi ce. Sannan kuma yawa yawan tsofaffi, in dai dattijo ya kai dattijo, idan za ki gan shi sau 100, za ki ga dai da rigar da ka gan shi da shi jiya ita ce dai still a yau. Saboda shi ya yadda ya wanke wannan rigar in yana jin daɗinta, saboda duk abin da dattijo yake so zai riƙe shi hannu bibbiyu. In takalmi ne zai tasa shi, idan riga ce, in hula ce ko makamantan wannan. Kuma wannan rigar tawa a duniya ta sanni da ita, ko wani da ya irin shiga ta in ya je abu, tun da ina da masu kwaikwayo na da yawa, ni da Ibro ba wanda ya fi mu yawan wanda ake kwaikwayo kamar ni da shi. Eh, wani lokacin ana gane ni, wani lokacin kuma wallahi ba a gane ni. Sai in shiga irin su kasuwar Kwari, irin su Sabon Garin kasuwa, in shiga in ta sabgogi na ma ba wanda zai gane ni ne. Wani lokacin kuma ina shiga guri yara za su dinga wancan wane ne, wancan Baba Ari ne, wancan Baba Ari ne. To in aka zo aka dan matsayi na dan aka ce Baba Ari, ce na amni ne. Ko wani kawai in ya tashi ana raɗe raɗin ni din ne ba ni ba ne, to sai wani dan ba da dan kawai da kai ce Baba Ari. To ni kuma da na ji suna linzami sai in waiwayo haka, sai a ce kun gani ko shi ne. Eh, ina da iyalai, mata na biyu, 'ya'yana 10. In Allah ya so ya yadda, ai tsayawa samun dama, guduwa samun dama. Dan yanzu ginin ma da nake yi ni, inda zan samu haƙwarƙwara ma sai na saka. To gaskiya ni a rayuwata dai bana jin akwai wata wauta da na taɓa cewa zan na yi ta kuma ina tuna ta, amma dai abubuwan dariya iri-iri ina da su, wanda ni wasu ni na yi, wasu kuma yi min akai, ba za su taɓa irguwa ba. Eh, yanzu kamar misali akwai abokina kuma sahibina Malam Kwaram. Kusan duk irin wannan abubuwan mukan fita ayyuka tare da shi shekara sama da 30. To ba zan manta ba, wata rana mun yi tafiya sai muka yi accident a hanyar Kaduna, a hanyar Abuja.
Wajen kusa da Rijana muka yi accident, wata tayan mota ta cire, ta zo ta daki tayan mu, ta daki motar mu. Sai muka shiga daji, muka je muka cire wata bishiya. To da aka kai mu asibiti, mun an kwantar da su, ni kuma dama ban ji komai ba. Kawai Kwaran yana kwance, da ya ƙi yin magana, kawai sai aka ce ayya, na kusa da shi wanda suke kwance, shi kuma motar su daban suka yi accident, aka kasa jina-jina. Sai aka ce ayya, wannan ya mutu. Kwaran yana kwance haka, kawai yana ji an ce na kusa da Kwaran ya mutu. Kawai sai na gan shi kamar remote control, aka yi ni gida, aka yi ni Kano. Kawai na gan shi ya ɗauko sankankan ya ɗauko. To shine wannan abin, gashi dai larura ce, amma ni abin ya bani dariya. Kuma da muka je, ya ce wuyansa ne ya karye, muka je aka dudduba. Sai Adam A Zango, bayan an zo an dudduba shi, an ba shi magunguna da yanda za a yi mun to, sai Adam A Zango ya ce, yawwa, malamin na ya ce, mai gyaran karayan nan ya ce a gaya maka ka samu ƙwallon ƙwaro kamar guda uku ka haɗiya da safe. Kwaran ya kwanto, wallahi ko ƙwallon kuka ba zan haɗuwa ba. To wannan abubuwan irinsu suna nan da yawa da suka babbani dariya, nake jin daɗi idan na tuna su. Abin da ya fi saurin tunzura ni da fushi a rayuwata ta duniya, in aje abu baka tambaye ni baka ɗaukan min kaci. Dan ni duk abokanan aikina da muke rigima da su, wallahi akan biredi ne. Ni ka'ida ta duk duniya inda zan tafi, ko ina zan tafi, wallahi da zan tafi Maka ma, wallahi da biredi na tafi. Ni na yadda shi ne first aid ɗina. Ba ni da ulcer, ba ni da typhoid, duk wata cuta ta zamani Allah bai nufe ni da ita ba, ban san ta ba, babu ita. Ba ni da wani abu da nake ajiye shi a kusa da ni irin biredi. Ba kuma wai damu na ba, amma dai ni na yarda da shi, shi first aid ne. Dan farko da ya fara shiga jikina, wata shekara na je Benue. So da na je Benue wasa kamar shekara 18 haka da ta shige ne ko 17, muna zuwa Benue wasa, da aka kama na abinci, sai wani ya zo ya ce, ya hankali da abincin nan, kan san yawanci wannan yankin da kuka zo miyar bera suke yi. Sai na ce, miyar bera? Sai Malam Kwaran ya ce, to kaga mutum ya zo da kana ƙarami ba kai sata ba, yanzu ka zo ka ci miyar bera, ka koma Kano kai ta sata. To wannan abu ya bani dariya. To daga wannan ranar kwana na 6 a Benue, har na baro Benue ban san taste ɗin abincinsu ba. Biredi, kifin gwangwani, ko in je a soya mun kwai, sai yanzu in hada da biredi, sai in siyi lemo, sai na sha. To wannan a lokacin sai biredi ya ƙara shiga jikina. Duk tafiyar duniya da zan yi, sai na sai biredi na sa shi a motata. Idan na sauka cikin dare, kawai zan iya tashi in gutsire shi da ɗan lemo na, ɗan kurɓa, yar gutsira kaɗan zan yi, sannan ɗaure in rufe. Wallahi a ɗawafi ne, ni da su Malam Kwaran muna yin ɗawafi, wallahi kawai sai na ji bana tafiya, na ji numfashi na zai ɗauke, sai na ganni a saman mutane, na daddage, na kwarara ihu, na ce, wayo wayo, za a yi sama da ni. Sai Kwaran ya riko ni, ya aje ni. Wallahi ana ɗawafi da aka murza ne, aka murza, mutanen sun yawa, kawai sai na ji bana taka ƙasa, sai na ganni kuma a sama haka, duk mutane sun matse ni. Gashi ɗawafin muke yi, muna kewaye ɗakin Ka'aba, amma ni na gani ba taka nake ba. To wannan shi ya tayar min da hankali, kawai na kurma wannan ihun da ƙarfi. Laraba suka dinga haji haji haji, ji nake ko aljanna ma za a tafi da ni. To kuma sai na kama ihu, zan ga aljanna ma zan tafi aljanna, ba kalmar shahada zan tafi ba, amma na matsi ne. To sai abu na biyu kuma shi ma da ya faru, wanda shi kuma a Safa da Marwa ne, sun tare ba a shiga. Abin nan ya tayan min da hankali. Wani mutum ya ce, wallahi in ba ku Safa da Marwa nan fa da matsala. Na ce, ku zo mu je. Sai suka ce, ai ko kun je ba za ku ba za a mu ba. To duk da ihramin mu a hannu, ina zuwa kuwa sai na cire hannu na haka guda ɗaya. Sai Balarabe shi wannan baladiya, wannan askar, sai ya ga hannuna kamar irin na riko AK-47, ina haka, ina haka, ina haka, ina zuwa ce haji hawa su malaka yi min larabci, ban san me ya ce ba, ba yare na ba ne. Hasaba yalla yalla haji. Kawai sai ni kuma na tsaya ne haka, da har zuwa wattaqu min hayatid dunya wal akhirah ya rasulullah, ni masoyin annabi ne, wallahi sai mun shiga. Sai ya koma ya baya haka, sai ya kira dan uwansa ya nuna ni, ni kuma nan ne haka, ina ta wata irin karkarwa kamar iska ta kama ni.
Sai dan uwan nasu ya ce, "Yalla haji, yalla haji, yalla, shukran jamilan." Kawai ya ce in shige. Suna shige, sai ya ce, "Hazihi majanun." Akwai wasu mutane da mutanen Bauchi da suka zo, wallahi gaba ɗaya suka biyo ni, mutum ya fi 50 ya biyo ni. Kowa in ya shigo filin wajen Safa da Marwa sai ya faɗi ya dinga dariya. Na ce, "To kun ga ranar dirama kuna ja da yan dirama yan iska ne, ga yau sanadiya ta kun shigo Safa da Marwa."